Mace ta ƙarfafa mijinta wajen bin Allah, saboda a gobe ƙiyama su ma sai a haɗa su, ko da ke aikin da kike yi bai kai na mai gidanki ba. Walladina amanu wattaba'atum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yarda gare shi, ya ce idan mutum ya kasance mai ƙoƙarin ibada, mai aikin addini, iyalansa su ma sun kamanta amma ba su kai darajarsa ba, to idan aka shiga aljanna, shi aljannan da ya cancanta, ma'ana aljanna da ke sama da inda su suka shiga ne, to amma kuma su ne iyalansa, shi yana wata aljanna daban, su suna wata daban, saboda iya aikin da kenan, iya sallanta da azuminta a nan ya ƙare. Albarkacin ta bi shi, ta ƙarfafa masa gwiwa wajen aikin ibada, ita ba ta yi ba amma zai aikin alheri, ta ƙarfafa shi, sai a ɗauko ta daga aljanna na ƙasa, sai a ce ke ma an miki promotion, ki je can inda yake. Kaga ai mace ba ta yi asara ba. Duk wanda ya wannan ai bai yi asara ba. To duk wa'annan za a roƙi Allah, innaka antal azizu alhakim, saboda Allah kai ne mabuwayi mai yawan hikima. Sannan kuma sai su roƙi Allah cewa waqihimus sayyi'at, ka kare su daga dukkanin bala'i, musamman na ranar tashin kiyama, saboda duk wanda Allah ta'ala ya kuɓutar da shi daga musibin ranar tashin kiyama, shi ya samu rahmar Allah. Allah ya sanya mu cikin su. To duk wannan addu'an fa mala'iku ne suke yi, mala'ikun ma masu riƙe da al'arshin Allah suna yi wa mutane kala biyu ne kawai, wa'anda suka siffantu da siffofi biyu. Na farko, alladina tabu wattaba'u sabilaka, sun yi zunubi sun tuba, sun yi kurakurai sun tuba, kuma sai suka tsaya akan bin addini, suka tsaya akan bin Allah a rayuwarsu. So su ne fa wa'annan addu'an za su shiga. Sai malam ya ƙarin bayani, yanzu duk wanda fa shi zai yi zunubi ba zai tuba ba, ya bari har abada, kuma bai tsaya kan bin addini ba, ya zame kansa daga cikin mai addu'an mala'ikun Allah nan.